بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرين. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin cikakken ikonsa da amincewarsa ya kaddare mu da zuwa wannan gari domin gabatar da walima, wannan gari mai suna Rumbu ko Hurumi. To muna addu'a Allah ya ƙara ma wannan gari na Hurumi albarka, Allah ya amintar da wannan gari. Barakallah, masha Allah, mun zo walima kuma an tarbe mu, an ba mu walima. Muna godiya ƙwarai, Allah ya hi mu yabawa. Ya ku masu girma matasa, wanda ya ga yadda ake ta tafiyar da lamurra na addini. Yanzu wannan bawan Allah da ya yi wannan aure, aka gayyaci malamai, kun ga an yi ayyuka da yawa kamin a kawo wannan mataki. Lalurori na aure na shi kanshi biɗar mata aiki ne, aka zo aka gina gida, aka yi duk abin da aka yi. Me ake kwaɗayi shine a samu zuri'a ta gari. Muna addu'a Allah ya ba da zuri'a ta gari. Ɗiya da Allah zai basuwa, Allah shi ba da ɗiya masu albarka, wa'anda annan kuma Allah shi ƙara musu albarka. Yadda uwaye suke faɗi tashi wurin samun ɗiya na gari, wurin yi musu tarbiyya, abin akwai ban tausayi ƙwarai da gaske. Shi yasa wasu ayoyi a Ƙur'ani Allah subhanahu ta'ala ya tsawata muna kan haƙƙi na uwaye. Wurare da yawa idan kana karatun Ƙur'ani za ka ga Allah ya yi ta gwamawa na a bauta masa shi kaɗai kuma a kyautata ma uwaye. Wani wuri ma a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an zo an tambayi annabi, aka ce, "Ya manzon Allah, wani aiki ne Allah ya hiso?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "As-salatu ala waqtiha." Yana daga cikin abin da Allah ya fi so shine sallah cikin lokacinsa, cikin lokacinta na farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce mai, "Sannan me ya manzon Allah?" Sai ya ce kuma, "Wa birrul walidaini," da kyautata ma uwaye. Kun ga wannan ashe babbar gaba ce mai girma ƙwarai da gaske. Gashi hadisi ingantacce, annabi ya kawo ainihin wato tsaye da sallah cikin lokacinta, sai ya kawo gaba ta biyu daga cikin ayyukan da sun kafi soyuwa a wurin Allah shine kyautata ma uwaye. Wannan amana ce gare mu, mu ɗiya, mu kyautata ma uwayenmu gwargwadon hali. Ba daidai ba ne kana ɗan ɗa a wurin mahaifinka shina raye amma ba ka iya taimakonsa. Shi taimako na uwaye ainihin wato daban-daban ne, kowa da irin yadda zai iya taimaka ma uwaye. Wani yana da kuɗi bai nan, ba Rumbu shi ke misali garin mallam Hurumi, yana wani gari, kila yana Abuja ko yana Lagos, ɗan kasuwa ne, Allah ya tufa mai asiri, ko ma'aikacin gwamnati ne, Allah ya tufa masa asiri, ya yi ƙarfin lalurori ne, amma sai ya mance da uwaye ne da annan babu kowane irin taimako, babu jin kai, bai ba su magani ne daga shekara sai shekara. Wannan kuskure ne. Wani kuma Allah ya aje kanan tare da su, akwai hikima da Allah ya aje kanan tare da su, baka da kuɗi domin me? Kai kuma kana da wata gudunmawa wadda kake iya basuwa, tana ma iya hin waccan gudunmawa da wancan da kuɗi zai basuwa. Aƙalla ka ɗauki wankin babanka kana masa wanki. Akwai abin kunya kana matashi mai ƙarfi amma babanka na yawo dattijo cikin dauɗa. Wannan ba daidai ba ne. Ba ka iya tanyo na noma, ba ka iya ɗebo mai ruwa, Ce wannan ma baka iya zuwa ka yo mai ya baka kuɗi ko mai, kana ganin baka da lokaci ne, kana ma jin kunya a gane ka tare da babanka, kana ganin kamar akwai ƙauyanci ko kasawa a dibi wannan dattijo tsoho a ce shi amma ya yanka, saboda kana ganin kana da shekaru yanzu ƙanana, kana iya wankewa ku goge ka fito. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya kuɗi ya ku sani uwaye amana ne, Allah zai tambaye ku akan haƙƙin uwayen ku, ya kuka kyautata musu. Kun ji Allah na faɗin hatta tsawa ka san irin maganar da za ka yi musu. Yanzu yau mun waye gari in ka kira yaro za ka aiki ne, ɗan ɗanka na cikinka, idan ba Allah ya shirya maka ba, ɓace da rai zai tafi. Wani ɗan za ka ga baba ne na kira ne yana ji ne, sai ya mai kira uku huɗu, sai ya wahal da baban ya ɗaga murya ya kira sannan ya jiyo. Uban ya ce wani baka jiya ba? Allah baba ban jiya ba, ina waya kana ta damuna baba. Wai baba ne ya ce mai yana waya yana ta damu ne. Wannan kuskure ne. Uwaye amana ne, musamman dattijan uwaye nan da ƙarfinsu ya fara karewa. Ka dibo wahala da uba ke yi, ya ɓata dukkanin rayuwa ta yi wurin ganin ka zama wani abu. Yanzu da Allah ƙananan yara matasa ga kwanan zazzaune, in an ka haihu, kamin ma in an ka haihu, in an ka je biɗan mata, wa ka ba da ɗan wani abu? Wa zai biyan sadaki? Wa zai gina gida? Wa ka yin cehwane? In an samu ciki, wa zai yawon asibiti? Eh, shi zai yawon asibiti. Wa zai sayan magani? Wa zai biyan kuɗin hoto da likita ya rubuta? Ranar haihuwa wa zai kai ta? Wa zai biyan kuɗin haihuwa? Pampers da za a sa ma jariri wa zai sauwa? Mai da za a sha ma jariri wa zai sauwa? Kwalli da za a sha ma jariri wa zai sauwa? Wando pants da riga vest da za a so ma jariri wa zai sauwa? Ranar suna wa zai so bisa da za a yankewa? Wa zai kai ka makaranta? Wa zai biyan kuɗin makaranta? Wai uniform, wasa ya littahi, wasa ya biro, wai kaza, wai kaza, wai kaza, wai kaza. Amma sai a waye gari yayi wanga uban shi abba kowa ba gare ka. Wai yanzu ka waye, uban shi abba ƙauye kaskantacce bai da girma gare ka. Duk wannan hidimar da ya tsawon shekaru, yanzu babu wanda kan ramma shi. Saboda haka ya ku ɗiya, wallahi hatta ko ƙanana, yi ƙoƙari ka faranta babanka da duk sa'ad da babanka zai karanka wane sawo min goro. Sa'ad da ka anshi naira nan 20 na goro, ka sheƙa da gudu kana sauri, babu shiriri ta, ka yi sauri ka kawo mai goron nan. Har yana mamaki, wani har ka dawo? Ce baba na dawo. Ce Allah shi maka albarka. Wai wai ka gama lahiya. Yi duk wanda za a yi babanka ya sa maka albarka. Yanzu a hurumi kila ba a mai nama ko mai kaji, sai ka samu zakara mai kyau gasasshe, ka biya wurin mai shayi a sa ma burodi biyu leda, ka so gwangwanin madara da milo, sai haka ya baba. Sa'ad da ka shigo baba ya aza ko da sata ka so mutumaki, yana buɗa sai ya ga zakara ya baje, ya ga ga madara ga burodi, cewa ne Allah shi maka albarka, Allah ya sa ɗiyanka su yi ma hiyar haka. Wallahi na rantsi da Allah wannan addu'a ba za ta faɗi ba. Shiga cikin gida, wuce ɗakin babanka, ɗauki kayansa ka fita da su a wanke a goge ka kawo mishi. Yana tunanin gobe juma'a mi zai sawa, sai ɗaya ga kaya an wanke kala 10 ga su an wanke an goge an yi starch an yi bula. Wallahi duk yadda ya ɗauko rigar nan zai sawa, ya tuna ka siya maka addu'a. Tafiya ta kama ka zuwa Sokoto ka yi sati guda baka nan, zai ga kamar kan shekara guda baka nan. Kuma gashi addu'a uwaye ga ɗiyansu karɓaɓɓa ce, don me ba za mu yi ƙoƙari mu remi wannan addu'a ba? Kuma muna gani mafi yawa za ka ga uwayen suka fara mutuwa su ban mu. Mafi yawa shi ma uban fa kaga duk haɗari na mutuwa, babban abin da uban ka so shine ya mutu ya bakku. Wallahi uba babanka da mutuwa za ta zo a ba shi zaɓi ko kai ko ɗayanka, zai ce a ɗauke shi a baɗan ɗan nashi. Mafi yawan uwaye haka suke, sun zaɓi su koma ma Allah su baka kai ka rayu. Kuna gani a cikin nan ƙasashenmu bene ya kama babu wurin saukowa, uwaye sun ka je ɗanɗansu an ka taɓe su sun haƙo ne sun hukuma ma Allah. Sun zaɓi yaron shi rayu su su mutu. Kun ga ashe wayannan bayan Allah, balle ita uwa, uwa ita the end topic, end of discussion, ya ƙare gaba ɗaya. An tambayi annabi wa ya haƙƙi, ya ce uwa. Wa ya haƙƙi? Ce uwarka, sannan wa mahaifiyarka, sannan wa mahaifiyarka, sannan wa mahaifiyarka, sannan wa, sannan babanka.
Kadiba sa'ad da aka ce ta ɗauki ciki, ta hau wata turba. Idan mace ta ɗauki ciki, to ta hau wata turba mai bala'i. Cikin nan ta ɗauka tana iya mutuwa fa. Cikin nan na iya zama sanadiyarta. Ana iya da ita da cikin duk su mutu. Amma ta san duk bala'in da aka ɗauka ciki, amma ta aminta ta ɗauki ciki ta yi reno wata 9 tana abu guda har a zo a haihe ka. In ku ji bala'in haihuwa. Mata, ku tambaye mata in suna ba da labarin zahi zahi na ainihin wato naƙuda, abin sai wanda ya gani. Akaramakallahu, wata asibiti an haka wata yarinya haihuwa, ta fara lebo, tana hannun likitoci da nurse nurse. Duk ta buɗa ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo Allah ka isa min gawa ne." Ba ta faɗi suna ba. To ni ma dai ba zan faɗi suna ba. "Wayyo Allah ka isa min gawa ne." Sai nurse ta ce, "Shin wai wannan gawa ne?" Ta ce, "Mijina da ya min ciki." Wanga bala'i da yau an gama. Allah ubangiji ya sa mu cika da imani. Ku ga ashe suna cikin bala'i. Kamar yau da shi ma wata asibiti an haka yarinya mai sabuwar haihuwa, sai tana ta ihu saboda zahin naƙuda. Sai ga wata dattijiya mai haihuwa kamar haihuwa biyar, shidda haka, bakwai, ita ta saba. Sai ta ji yarinyar nan na kuka, sai ta ce, "Ke ba za ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba? Ki ta inna lillahi." Sai yarinya ta fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan awoyi kaɗan, ita kuma wannan babbar uwa ta saba haihuwa na tata naƙudar ta matso, sai an kai ta fara wayyo wayyo. Sai yaron ce na baki ta ce na Allah cike da magana ta lalace. Ko ga saboda tsananin zahi na haihuwa har suna rudewa su hita hayyacin su, ba su ba su abin da suke faɗi ba. Amma wayannan ne za ka ga mafiya ba mu tausaya musu. In ka sau nama wurin matarka ka yi duk abin daɗi, in ka samu ba da uwarka ciki ba, wallahi ka yi hasara. Kuma ka gwada ka gani, kowace ce, kowace ce matarka, ko ɗiyar wace ce, duk wadda take ustaziya, saye yanzu kaza guda biyu mun ka tashi wa'azi, ka je wurin matarka ka gani. To alaikum salam. Sai yanzu ina kwana tana kwana. Allah shi ya mata. Ce to kaza ce ne. To an gode, sai ta ansa. Awo, mai kirki in tana da imani ce an gode. Yan kuma yan balla ja'o ta addu'a, to aje can ni na fara kwana. To zuro Allah kana can wurin yawa 11 na dare, wallahi muna wurin wa'azi, so mallam bazana sun ka taho wa haka nan kuma baka da girma gare ta. In tana da imani ta fahimci suna, sai ce an gode, a je nan. Sai ta buɗa ta ciki lama ta ci kawon ga zakaran bai ga so ba wallahi, sai da amiya aje ta yi kasa cikin firijin gobe amiya. Amma daga nan ka wuce haka yi ma mahaihiyarka guda ha gani, assalamu alaikum, a ina ka shiga ai yanzu ina ta, to wallahi da wurin wa'azi muke a bakin mallamai an kai, Allah ubangiji saka da hire. To sai da sa ce a ai ga dan wani abu na kai miki mina na ce ai ga nama na an Allah Allah shi ma albarka, Allah ya sa gama lahiya, na gode, na gode, na gode. A daren za ta ci kaza, tana yi maka addu'a, tana farin ciki, tana jin daɗi. Har gida in akwai sauran mata sai tana aika musu, ga wani ya kawo min wallahi wani, tana ta jin daɗi. Ba kamar uwa wallahi. Duk wanda ke son ka bai kai mahaifiyarka ba. Shi yasa zaka ji a suratul an'am Allah na kira cewa ga wanda za a yi akan abin da ya shafi tauhidi. Allah na cewa qul ta'alau.
قل تعالوا أتل ما حرم عليكم ربكم.
Allah na cewa qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Annabi ya ce ka ce da su ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, zan karanta muku ababen da Allah ya haramta muku. Shine alla tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka da Allah da komai. Idan ana magana bauta ta Allah, shi kadai ake bauta ma, la sharika lahu wa bizalika umirtu, babu abokin tarayya da Allah. Sai Allah ce wa bil walidaini ihsana, uwayen nan ku kyautata musu. Kun ga ashe uwaye na da girma, kadiba girman Allah sai ya kawo uwaye, ce ga uwaye na su ma suna da haƙƙi, bayan haƙƙi na Allah sai haƙƙin uwaye.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Wannan wata sura kenan?
Isra'i.
To ka ta suratul Nisa'i. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Allah ya saka da alkhairi. Waccan aya da ya kai wacce a suratul Isra'i ko Allah na cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya wajabta, ya tsara, ya hukunta maka cewa kada ka bauta wa kowa illa iyyahu, sai shi shi kadai. Wa bil walidain ihsana, kuma uwayen nan ka kyautata musu. Yana daga cikin kyautata ma uwaye yi musu magana tattausan lafazi mai sanyi cikin hikima. Ko babanka bai da gaskiya, ko lahiye bai da gaskiya, Allah ya baka dama ka faɗa mai baba bai da gaskiya, amma ya zaka faɗa mai babu gaskiya cikin ruwan sanyi, cikin hikima, ka zauna ku fahimci juna da shi. Kuskure ne za ka ga wani bai kore lokacin neman shawarar baba ne. Wallahi duk abin da za ka yi, sami babanka: "Baba, za mu buɗe sabon shago nan Bodinga, wurin layi kaza, wurin layi kaza, amma me ka gani?" Ce to ina ganin shagon na ayi kaza, ayi kaza. Wannan shawarar da zai baka wallahi alkhairi ce. In za ka ƙara aure, sami babanka: "Baba, ina so in ƙara aure, me ka gani baba?" Baba ya ce to wace ce za ka aura? Ɗiyar wance ce. Ya ce a ban yadda ba gaskiya, wannan gidan ban yadda ka aure ba, ka samu wata mata. Akwai wata matsala da ya ganin maka wadda kai ba ka iya ganin makanka ita. Haka mahaifiyarka, duk abin da za ka yi, yi ƙoƙari ka nemi shawarar mahaifiyarka, ka riƙe ta matsayin abokiyar shawararka. Komi za ka yi, je ka faɗa mamaka. Wallahi hatta waya, ko waya ka sayi sabuwa ka yi mamaka: "Mama, ga waya wallahi na saye." Za ta anshi ta ce Allah ya tsare maka wannan waya. In ka sayi mota ka yi mata: "Mama, ga mota an saye." Ta yi addu'a, ka yi mata hidima. Kuma kana zaune da uwayenka lahiya, duk kowa in ya bata da kai wallahi ba za ka lalace ba. Allah Ubangiji sa mu cika da imani. Wata ya kuma sai Allah ya ce wa abudullah, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku shirka da shi da komai. Kar ku je wurin mallaman tsibbo. Musan malaman tsibbo ko? Wani yanzu ba mun ce ka je wurin babanka ba: "Baba, to zan yi tahiya jibi, zan tafi Lagos, a lokacin yayi na komawa." To Ubangiji Allah ya tsare hanyarka. Wallahi insha Allah Allah zai tsare wannan hanya taka. Amma wani wurin malamin tsibbo zayana: "Karamakallahu, ai sati na biyu zan koma." Ce to za bari mu diba hanya. Sai ya ma duba: "Gaskiya ka daga tahiyar nan saboda akwai matsaloli, bari ranar Alhamis ka tai." To akaramakallahu, an gama. Annabi ya ce wanda ya haka ya kafirce ma abin da Allah ya sauka ma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga bala'in shirka kenan. In kai haka na ka za mushriki. Ko ya ce ma ga wata laya, kaga yanzu akwai matsaloli, kidnappers sun yi yawa, ga laya ko ga karhu ko ga guru ka ɗaura ka tunkara, duk inda ka tafi lahiya lau. An kamo wani mai laifi, duk jiki ne layu na gaba ɗai. Ce mai kai ya kake da wa'yan layu? Ya ce ai wani mallamin cin ba su kariya ta, duk inda ya shiga zai hita. Dan sanda ce mai to ga kamun kamo ka ya an ka? Ya ce wallahi na gane harkar banza ta. Karamakallah. Ce ya gane harkar banza ta. Jama'a, ka nemi mu nemi kariya wurin Allah, sai Allah shi kare mu. Da yawa kila kun ga wani bidiyo wanda ya ta yawo ga kafafen sadarwa, wani ka talla zobe, zobban gara aka yi na tsahi, a ce kunama ba za ta cije ka ba, ga kunamomi an samu an sa cikin kwano, ga zobban ana talla. Sai ce wallahi in ka sa zoben ga inda ya kunama ta ko da haka sai kunama ta rikici wayo, kuma gashi da zoben yana talla. Jama'a, da an dogara ga Allah da an zauna lahiya. Kun ji Allah ya ce ku bauta wa Allah, kada ku shirka da shi, kuma wa bil walidain ihsana, uwaye a kyautata musu. Allah Ubangiji ka ba mu ikon kyautata mu uwayenmu. Uwayenmu da ka an shi abinka, Allah ka ji kansu, Allah ka yahe musu, Allah ka yi musu gafara, Allah Ubangiji ka yi musu afuwa, Allah ka yahe musu. Wa'anda Muke da sauran lokaci tare da su a duniya, Allah ka yi muna arzikin gamawa da su lahiya. Allah ka sa mu rabu da uwayenmu lafiya. Jama'a, wanda ya rabu da uwaye ne lahiya, wallahi ba zai lalace ba. Yi ƙoƙari insha Allah ka rabu da uwayenka lafiya, suna masu yi maka addu'a. Mahaifiyarka kamin ta rasu tana mai maka addu'a, tana mai yadda da kai. Ina tabbata ma a rayuwarka ba za ka ga tabiya ba, za ka yi nasara. Allah Ubangiji ka samu yi wannan nasara ta gamawa da uwayenmu lafiya. Wannan aure da aka yi, Allah Ubangiji ya ba da zuri'a tayyiba. Allah Ubangiji ya kama ma wannan ango ciyarwa da shayarwa da al'amarin nan da ya shafi addini na ilmantarwa. Allah Ubangiji ya kama maka. Allah ya ba ku zuri'a tayyiba. Ita kaɗai ce ko su biyu ne? Ita a sadda yayi amarya ce kenan. To Allah Ubangiji ya dora ka akan ta, ko ita za mu addu'a Allah ya dora ta akan shi. To Allah Ubangiji da ya ba su zaman lafiya da aminci mai daurewa. Ina ganin nan duk kowa ya aure ko? To Allah muna roƙonka ga azumi nan tahi, duk wanda bai da aure nan ya Allah, ƙohohinka na arziki, falolinka ya Allah, Allah ka buɗa musu su yi aure don la ilaha illallah. Duk wanda bai da aure, duk wanda bai da aure wurin ga Allah ka mishi arzikin da ya aure. Duk wanda bai da aure, Allah muna roƙonka don kana karimi Allah, don kana al'afu Allah, don kana arrahimu Allah, ka tausaya musu Allah. Allah ka ba su abin da sun kai aure. Duk abin da barazana gare ku cikin al'amarin aure, Allah ya sa ku hi karhi ne. Wanda adda guda kuma irin su Mallam Hamisu karmakallahu, Allah ya shahi wa wasu. Barakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Sauran minti 2.